Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Alhamdulillah, 'yan uwa masu albarka a cikin wannan gari mai albarka, garin Bauchi. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da haɗuwa da juna. Wayansu daga cikin ku mun san juna tsawon lokaci, wayansu kuma mun san juna ta hanyar social media da makaranta da ake kira da suna Africa Academy, wanda muke gabatar da karatuttuka a ciki. Muna ba da kwasa-kwasai kuma muna ba da certificate. Akwai ɗaliban wannan makaranta a nan cikin garin Bauchi, kamar yadda ɗazu na gana da su. Akwai kuma wanda mun san juna ta hanyar tararruka, waɗansu kuma ta hanyar Sunna TV ko Africa TV da sauransu. Hakikanin gaskiya, wannan gari na Bauchi gari ne mai albarka, gari ne na ilimi, gari ne na sunna. Na yi matuƙar farin cikin zuwa na garin nan. La'alla zuwa na na farko wannan gari, mun taɓa zuwa mun gabatar da karatu a masallacin Juma'a na Gwallaga tare da Chief Imam na masallacin Sultan Bello Kaduna, Dr. Muhammad Suleiman. Kamar shekaru 2 baya nake tsammani, mun zo mun gabatar da karatu tsakanin magriba da isha. Yanzu kuma gashi Allah ya dawo da mu sanadiyan semina da ake na malaman tafsiri da kuma wa'azin ƙasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda aka saba a ƙarshen wannan wata na ainihin watan Sha'aban kafin a shiga watan azumi, da kuma wa'azin ƙasa da ake yi a duk wata. Bayan sanar da ni cewa zan gabatar da karatu a wannan masallaci, na tambaya da akwai wani maudu'i ne da ake so ne magana a kai, sai malaman suka ce an bar min ƙofa a buɗe na yi magana a kan abin da ya dace. Sai na ga cewa babu abin da ya fi dacewa irin na karanto ayoyi na Alƙur'ani mai girma da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce zan ɗauki matashiya da jagora akan ayoyin da zan karanto da hadisan da zan karanto. A manuniya a gare ni shine wani hadisi wanda wani tabi'i ya ruwaita, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Imami Muslim. Hadisin wani tabi'i amintacce cikin manya-manyan tabi'ai waɗanda suka yi karatu a hannun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai suna Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba. Wannan bawan Allah Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba tabi'i ne mai girma cikin manya-manyan tabi'ai. Shine yake cewa dakhaltul masjida fa idha Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma jalisun fi zillil Ka'aba. Barin karanto na fassara, sai mu dawo daga bani fashin baki. An Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba qala, wannan tabi'i ya ce, dakhaltul masjida, na shiga masallacin Ka'aba, fa idha Abdullahi ibn Amr ibn al-As jalisun fi zillil Ka'aba. Kwatsam sai na ga, wannan shine idza al-fujaiyya, shiga masallacin Ka'aba da zan yi, kawai idona sai ya faɗa kan Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yana zaune a cikin inuwar ɗakin Ka'aba. Wannasu mujtami'una alaihi, mutane sun taru sun kewaye wannan sahabi Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Fa ataituhum, nima sai nazo, fajalastu ilaihi, na zauna a wannan halka ta karatu yadda naga sauran mutane sun zauna. Faqala, sai wannan sahabi ya ce, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi safarin, a wata tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Fa nazalna manzilan, sai muka yada zango a wani wuri. Faminna man yuslihu khiba'ahu, sai sahabbai, kasan matafiya a irin tsarin tafiya na da, da aka yada zango sai mutane kowa ya fara abin da ke gaban shi. Wannan yana gyara tantin shi, ana kafa itace, ana ɗaura igiya, ana jan tamfal.
Wa minna man yantasilu, wani man yantadilu, wani kuma daga cikin mu ya koma gefe yana koyan seti da kibiya. Wa minna man huwa fi jashrihi, cikin mu kuma wani yana da yan awaki. In aka ce aljashar shine bisashe, in an ce bisashe ƙananan dabbobi, awaki da tumaki. To cikin mu kuma wani yana can ya tafi wurin yan awakin shi yana kiwo. Sahabbai an yada zango, kowa ya bazama yana yin abin da ke gaban shi. Iz kwatsam sai muka ji nada munadi rasulillah, sai wani mai shela daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ji muka yana shela yana cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, yana cewa jama'a ku tattaro, ku tattaro, za a yi sallah. Fasta ma'ana sai muka taru ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara faɗa mana wata huɗuba mai shigan jikin duk wani mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahu lam yakun nabiyyun qabli, lalle yadda sha'anin yake ba a taɓa yin wani annabi da ya zo kafin ni ba, illa kana haqqan alaihi, face haƙƙi ne akan wannan annabi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Wajibi ne wannan annabi sai ya nuna wa al'ummar shi wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, kuma babu wani abu na sharri face wannan annabi ya nuna wa al'ummar shi cewa ku guji kaza sharri ne. Wa inna ummatakum hadhihi, annabi ya ce kun ga wannan al'umma tamu ta musulmi, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, Allah subhanahu wata'ala ya sanya kuɓuta na wannan al'umma, kubutatta yana farkonta ne. Kaga zamanin sahabbai ba fitina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bangonsu. Duk lokacin da wata rigima ta taso wurin shi za su yi, suna zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun samu babban bango, nan za su jingina, ba za su taɓa faɗuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine marja'insu akan dukkan komai. Tabi'ai suka zo, tabi'i tabi'ina suka zo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna ummatakum hadhihi, lalle kaga wannan al'umma tamu ta musulunci, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, Allah ya sanya zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuɓuta da duk wani kafirci da wata shubuha da wata bid'a da kasancewa akan aqida miƙaƙƙiya ingantacciya, ibada ta sunna ingantacciya, babu karkacewa, yana farkon wannan al'umma ne. Sannan ya ce wa sayusibu akhiraha bala'un, annabi ya ce a ƙarshen wannan al'umma bala'i zai samu al'umma daga ƙarshe. Yace wa umurun tunkirunaha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi ta yin wa'ansu abubuwa wanda idan kai mumini ne zaka ga wannan abun fa ba addinin Allah ba ne, bai dace da musulmi ba. Wata ji'u fitnatun, ana nan ana nan fitintunu za su fara yin yawa a ƙarshen zamani. Fayuraqqiqu ba'daha ba'dan, idan ana cikin wata fitinar, idan mutane suka ji jiki, idan aka matsa gaba wata fitinar ta zo, sai ka rena fitinar da aka yi a baya. Idan ana nan aka ƙara matsawa gaba, sai ka ji mutane suna cewa dama dai jiya ne. In aka ƙara matsawa gaba, sai ka ji ana cewa kai ai zamanin da ya wuce yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana haka. Ya ce wata ji'ul fitina, ana nan ana nan wata fitina za ta zo, fa yaqulul mu'minu, sai ka ji mumini ya ce hadhihi muhlikati, mumini zai ce wannan fitinan ita ce ƙarshe na, ba zan sha ba. Summa tankashifu, ana nan ana nan Allah subhanahu wata'ala mai rahama sai ya yaye wannan fitina. Wata ji'ul fitina, wata fitinar ta ƙara zuwa, fa yaqulul mu'minu, mu'mini ya ƙara cewa hadhihi hazihi, gatanan gatanan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faman ahabba an yuzahzaha anin nar, duk wanda yake so a nisantar da shi daga wuta, Wa yudkhal aljanna, a shigar da shi aljanna, falta'atihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ya tabbatar da cewa mutuwar shi ta zo mai yana mai imani da Allah da ranar lahira. Wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, ya tabbatar yayi wa mutane mu'amala irin mu'amalar da shi ma yake so a yi mai. Wa man baya imaman fa atahu safqata yadihi, duk wanda ya mubaya'a ga wani shugaba, ya miƙa mai hannu, ya bashi amana, wa samarata qalbihi, ya bashi ƴaƴan itatuwan zuciyar shi, falyutihi, to ya mai da'a in istata'a, gwargwadon iko. Kar a fito ayi tawaye. In kana ganin wani abu ne na rayuwa yayi tsanani da zai sa ka yi tawaye, a jira a ga abin da zai biyo baya, la'alla fitnar da ke tafe ta fita yanzu. Allah ya tsare mu. Falyutihu in istata'a, gwargwadon iko kai da'a ga shugaba. Fa in jaa akharu yunazi'uhu, idan wani ya zo zai jayayya da shugaba, fadribu unuqal akhar, wancan wanda ya zo zai raba kan al'umma, annabi ya ce a haɗu a yaƙe shi dan al'umma ta zamo ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah. Da na ji wannan hadisi, inji Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba, fadanautu minhu, sai na matso kusa da Abdullahi ibn Amr ibn al-As, fa qultu lahu, sai na ce me anshiduka Allah, ina hada ka da Allah, anta sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wannan hadisi kai ka ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Fa ahwa ila udunaihi, sai wannan sahabi ya taba kunnuwan shi, wa qalbihi, ya taba ƙirjin shi, wa qala, ya ce sami'athu udunaya, wannan hadisi da na faɗa da kunne na na ji, wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyata ta haddace wannan hadisi. Wannan hadisi ne mai girma cikin hadisai wato na riqaq masu sanyaya zuciyar mumini da kuma kallon yadda hakikanin rayuwa take. Wannan shine nassin hadisin kamar yadda al-Imam Muslim ya ruwaita. Zan ƙara komawa baya na karanto hadisin a hankali a hankali, mu ga abin da za mu iya samu cikin 'yan mintunan da ke gabanmu, saboda mun san yanayin sallah kuma mutane sukan zo su yi sallah da niyan za su koma gida akan kari, ba za mu tsawaita muku yadda za ku ƙosa ba. An Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba, wannan hadisi ya zo daga Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba kala ya ce dakhaltul masjid, ya ce ya shiga masallacin Ka'aba, wannan masallaci wanda shine al-Haram, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ibada a ciki bayan an yi mai wahayi. Daga nan Allah subhanahu wataala ya mai Isra'i da Mi'raji, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Wannan masallaci mai albarka, masallacin Ka'aba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yin halka a ciki. Daga cikin sahabban da ke karantarwa a wannan masallaci akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda aka ruwaici wannan hadisi daga gare shi. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana daga cikin waɗanda ake kira da suna al-Abadila, matasan sahabbai masu suna Abdullahi Abdullahi, da Abdullahi bin Umar, da Abdullahi bin Amr bin al-As, da Abdullahi bin Abbas, da Abdullahi bin Zubair, waɗannan guda huɗu. Abdullahi bin Mas'ud baya cikin Abadila, shi ya rasu hijira na da shekara wurin shekara 35 bayan hijira Allah ya mai wafati. Don haka bai yi tsawancin kwana ba har zuwa ainihin lokacin a shugabancin tabi'ai. Amma a sauran abadila ɗin Allah ya ba tsawancin kwana har sun halarci shugabancin da aka yi bayan shugabancin Muawiya radiyallahu anhu, a lokacin da sahabbai sun yi karanci, kuma a lokacin ake matuƙar bukatan ilimin sahabbai, shine ake kiransu da suna abadila, dan su kuma lokacin sun gajiya, sun ga yau, sun yi shekaru a lokacin da babu irinsu, ana matuƙar bukatan iliminsu.
To wannan bawan Allah Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa an abihi, baban shi na daga cikin manya-manyan sahabbai wanda ainihin Umar radiyallahu anhu ya aike shi ya je ya ci Misra da yaki a shekara ta 21 bayan hijira. Wannan sahabi yana zaune fi zillil Ka'aba, inuwan Ka'aba, wan nasu mujtami'una alai. Mutane sun taru sun kewaye wannan sahabi. Fa ataituhum, Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba ya ce ni ma sai na zo, fajalastu ilaihi, ni ma na zauna a wannan halka mai albarka. Qala faqala kunna ma'a rasulillah. Sai wannan sahabi ya fara ba da labari, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi safarin, a wata tafiya da muka yi. Kamar yadda muka sani, umarni ne wanda Allah subhanahu wataala ya ba sahabbai, ya ce duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi tafiya, a samu wasu daga cikin sahabbai su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai hukunce-hukunce da za su zo na shari'a a yayin shari'a, a yayin tafiya. To a samu waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan har suka ji waɗannan hukunce-hukunce, idan suka dawo sai su sanar da mutane. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid dini wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Ainihin Allah subhanahu wata'ala ya kwadaitar a wannan aya cewa duk sanda Annabi zai tafiya, cikin kowace kabila a samin kulli ta'ifa, kowane mutane wani ɓangare a samu waɗanda za su wakilce su, su yi tafiya su ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi na shari'a, na hukunce-hukunce, idan sun dawo su sanar da mutanen gida. To wannan shine abin da ya faru a wannan tafiya da ake ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sahabbai. Fa nazalna manzilan, irin tafiya irin ta da ana yi ana yada zango, sai muka yada wani zango. Faminna man yuslihu khiba'ahu, kun san tafiya irin ta mutanen da, wannan ya tafi yana gyara tantin shi, wa minna man yantadilu, wannan ya tafi yana koyan seti yana gyara kiban shi, wa minna man huwa fi jasharihi, cikin mu akwai waɗanda sun taho da awaki wurin tafiyan, saboda ana tafiya ana kiwo, in an samu inda za a yanka a ci kuma a yanka a ci, dai ana tafiya ana tafi a haka. Shine jasharihi. Aljashar shine ƙananan awakai da tumakai, ma'ana bisashe da ake cewa da Hausa. Wani yana can yana kiwo. To ana nan duk an bazu a wannan zango, ana ta hada-hada, kowa na abin da ke gaban shi. Idh nada munadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama as-salatu jami'a, sai muka ji wani mai shela yana shela yana cewa jama'a ku taho, ku taho, manzon Allah yayi kira a taru za a yi sallah. To fa kowa ya bar abin da yake yi, mai kafa tanti ya bari, mai kiwo awaki ya tattara awakin shi ya aje, mai koyan seti, mai gyara kibiya, kowa ya bar business din da yake yi, aka zo aka tattaru a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fajtama'na ila rasulillah, muka taru wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, annabi ya ce, innahu lam yakun nabiyyun qabli. Ku ji wannan magana. Annabi ya ce ba a taba yin wani annabi ba kafin ni, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa alaihi salatu wassalam, shine annabi na ƙarshe wanda ba a sake yin annabi ba bayan shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba a taɓa yin wani annabi ba kafin ni, illa kana haqqan alaihi, face wajibi ne akan wannan annabi an yadulla ummatahu, ya nuna shadda al'ummar shi ala khairi ma ya'lamuhu lahum, akan mafi alkhairin abin da ya sani alheri ne a gare su. Wannan hadisi zan maimaita yi sau uku saboda a riƙe daidai wannan kalma, a riƙe ta, a haddace ta da kyau. Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Me yasa na maimaita wannan hadisi sau uku kuma zan ƙara maimaita shi dan a riƙe shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ba a taɓa yin wani annabi ba, Allah bai taɓa aiko wani annabi ba kafin shi, face wajibi ne akan wannan annabi ya nuna wa al'ummar shi abin da ya san cewa alheri ne a gare ta. To yanzu idan muka zo tambaya, sai wani ya ce ga wata ibada, wannan ibadan mu yi ta alheri ce a gare mu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna mana wannan ibada ba. Ya za ku kwatanta wannan magana da wannan hadisi da na karanta yanzu? Ya za ku kwatanta ta? Yaya sunanta kenan? Ƙarya ce kuma bid'a ce. Duk abin da kuka faɗa daidai ne. Wanda ya ce ƙarya ne ya faɗa amsa daidai, wanda ya ce bid'a ce ya faɗa amsa daidai. Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. To sai wani ya zo sai ya ce ga wata ibada, jama'a ku dinga yi. To malam, wannan ibada ina ka samo ta? Ya ce ai abin yana da kyau ai. Eh, mun ji yana da kyau, amma ina ka samo ta? Kar ka yadda ka tambayi mutum. Barin baku wani sirri guda. Mai littafin al-I'tisam, al-Imam Shatibi, kusan babu wani littafi da muka sani wanda aka rubuta akan magana akan riko da sunna da tantance menene bid'a irin littafin al-I'tisam na al-Imam Shatibi. Al-Imam Shatibi na cikin manya-manyan malamanmu na mazhabar Malikiya. Ya rasu a ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 8 bayan hijira, kuma yana littattafai masu muhimmanci sosai. Al-Muwafaqat na al-Imam Shatibi babu irin shi akan ilimin da ake kira da suna ma'ana maqasidut tashri'i, da irin littafin al-I'tisam ɗin da sauransu. Allah ya ji kanshi ya saka mai da alkhairi. Wannan malami al-Imam Shatibi da ya rubuta littafin al-I'tisam, alhamdulillah mun yi karatun wannan littafi, na karantar da shi bayan sallan asuba daga farkon shi har ƙarshe. Ina ji na yi wurin shekara 2 ina sharhin wannan littafi, kusan shekara 2 na kwashe sau 4 a sati ina karanta littafin har na gama sharhin shi gaba ɗaya. Na'am, littafi ne mai muhimmanci. Da ya zo yi magana akan menene bid'a, sai ya ce albid'atu tariqatun fid din muqtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaga fi talab al-ajr min Allah azza wa jal. Ma'ana mecece bid'a? Babu inda za a ga ta'arifi da definition ɗin bid'a irin a wannan wuri da wannan bayani da malami yayi. Yace bid'a wata hanya ce a shari'a cikin addini, addinin musulunci, sai mutum ya kirkira wata hanya, tariqatun fi dini muhtara'a, hanya ce a cikin addini amma wacce aka kirkiro ta, muhtara'a. Kaga abu na siffa na farko kenan, characteristics na bid'a na farko, tariqatun fi dini muhtara'a. Kaga tariqatun fi dini hanya ce a cikin addini, ba fil mu'amalati ba, ba fi sauransu ba, a'a, fi dini, a cikin addini. Sannan muhtara'a, annabi bai yi ba, sahabbai basu, babu wanda yayi, kirkiro ta aka yi. Sannan na uku, tudahi shar'iyya, in ka kalle ta yi kama da shari'a. In aka ce ma shari'a ne sai ma a ruɗe ka. Yuqsadu bisuluki alaiha, shi wanda yake bid'a manufan shi akan bin wannan hanya ta bid'a almubalaga, wai yana so ne ya kai matuƙa fi talabil ajr, wurin neman lada wurin Allah subhanahu wataala. Shi yana so ne ya burge Allah, amma wai da me zai burge Allah? Da wayannan abubuwa, da wannan abu mai siffa uku. Na farko, wata hanya ce a cikin addini da aka kirkira te kama da addini. Kaga kirkiranta aka yi. To wai shine yana so ne ya burge Allah da abin da ya kirkira. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar bai ishe shi ba, shi ma yana so ya kirkiro nashi dan ya burge Allah. Wai da akwai wani abu ne wanda zaka yi wa Allah ka siya aljanna shi da ita da shi? Babu. Allah abin da yake so ka bi karantarwar manzon shi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, to shine ka burge Allah. Amma wai zaka yi naka? To meye kai kuma awa? Kai waye da zaka yi naka? Wannan magana da na karanta na ƙara maimaitawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli, ba a taɓa yin wani annabi ba kafin ni, Illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Face ya zama wajibi ne kan wannan annabi ya nuna wa al'ummar shi mafi alkhairin abin da ya sani gare su. To sai wani ya zo ya kirkiro wani abu, ya ce wannan abun ya fi komai, ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Kwanakin baya har musu aka dinga yi, wai har jayayya ake yi, wai yanzu wai ni ɗin nan, wai in aka ce wai, ka san kai kan ka ɗauka ƙarya ne kenan, ba kamar da maganan ba. Wai ni ɗin nan, wai zan iya zama na ƙirƙiri wani salati da zan wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan salati da ni na ƙirƙira wai ya fi wanda annabi ya koya wa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Wai ya fi. Wai ai ba abun mamaki ba ne, wai ai ba komai ba ne ai. Wai ni zan iya ƙirƙiran abu, zan iya yin wani salati wanda zan burge Allah da wannan salatin har ya fi wanda annabi ya koya wa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. To mun ji wannan salati ta fi salati Ibrahimiyya, to mun ji. To ya za ka yi da wannan hadisi da annabi ya ce in dai alkhairi ne to sai ya nuna wa al'ummar shi? Shi ya nuna wannan? To kenan maganar ƙarya ce ta tashi kenan, ba ta kenan, ba ta kawai. Wannan hadisi ne mai matuƙar muhimmanci mutum ya riƙe shi a addinin shi. Babu wani abu da za ka yi ka burge Allah subhanahu wa ta'ala irin ka yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da shi sau da ƙafa, ka nemi shiriyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, domin haka Allah ya nuna mana wannan hadisi, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. To ba shi ba ne da Allah ya jero annabawa 16? Ba shi ba ne Allah subhanahu wata'ala ya ce ulaika alladhina hadallahu fabihudahumu iqtadi, fabihudahu muqtadi? Shiriyar su zaka bi, ba ta wani ba. In annabi ya kawo shiriya na kawo, jingine ni gefe, ka faka ni gefe kawai, ka bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su ne suke da certificate daga Allah. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawud wa Sulaymana wa Dawud wa Sulaymana wa Ayyuba. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. Su ne Allah ya ba certificate, ya shirye su. To wannan aya da Allah ya ce ula'ikal ladina hadallahu fabihudahu muqtadi, shine annabi ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Ga ayan, ga hadisin, sai ya rage ɗayan biyu: ko ka bi sunna ko ka zamo mai taurin kai, ko ka kasance a nan ɓangaren dama kana tare da wannan aya da wannan hadisi, ko kuma ka ɓalle kai can, ya rage naka. Amma duk wanda ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. Wannan hadisi yana buƙatar dogon lokaci, shi kanshi maudu'i ne da za mu yi magana a dai ya haƙuri game da na faɗa, ba a bani maudu'i ba, kawai dai na taho sai na cewa barin karanta wannan hadisin, la'alla zai tattaro fa'idoji. Amin malam. Ya ce wa yunziruhum sharra ma ya'lamuhu lahum.
Kuma haƙƙi ne akan wannan annabi sai ya yi gargaɗi ga al'ummar shi akan abin da ya san sharri ne a gare su. To ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce mana wa iyyakum wa muhdathatul umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Shine wa yunziruhum sharra ma ya'lamuhu lahum. To kuma annabi yayi. Sannan shi yasa ka ji malamai sun ce duk wanda ya kawo wata bid'a a addini, wato yana cin gyaran annabi ne. Kuma wato ga wata da'awa, ga wata da'awa saboda samun haɗin kan musulmi gaba ɗaya, don mu samu haɗin kai, ga wata da'awa. Jama'a, a cikin addinin nan duk wani musulmi ya san cewa akwai sunna, akwai bid'a. Haka ne? Akwai sunna, akwai bid'a. Ko ma me kake a musulunci, ko kai Ahlus sunna ne, ko kai dan dariƙa ne, ko kai dan menene, ka dai san dai akwai sunna, akwai bid'a. To muna kira ga duk wata ƙungiya da duk wata ɗariƙa, ga duk wata menene, dan Allah su dinga sanya majalisa a ce to yau babban shehi na zawiya kaza zai yi wa'azi akan illolin bid'a. Taken wa'azin kenan. Kun taba ji? Kun taba ji? To ni abin da ban gane, me yasa ba a yi? To a ce yau shehi kaza, shehi kaza yau zai yi wa'azi ne, shine babban muƙaddami na zawiya ta wuri kaza, zai yi wa'azi ne akan sharrin bid'a. To abin da ya faru a ƙasar Hausa shine an yaudari al'umma. Me yaudarar da aka yi wa al'umma? Wato sai aka ɗauki bid'a, sai aka ƙi fassara ta da fassaran da al-Imam Shatibi ya yi mata, da yake cewa tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalagha fi talab al-ajri min Allah azza wa jalla. Maimakon a yi mata wannan fassarar, a ƙasar Hausa sai aka canza fassarar bid'a, sai ake ɗaukan ma'anan bid'a shagali. Sai ka ji idan mata sun taru ana biki, sai a ce an kaji suna ta bid'a. Kai in ka ji an ce ana biki gidan wani ana ta bid'a, me za ka yi tunanin ana yi? Shagali ko? In ka ji Bahaushe ya ce bid'a, ai ana ta bid'a. Da akwai kabila, bana so ina wa'azi ina janyo wata sunan wata kabila, amma da akwai kabilar da ake ce musu na Shehu Larabawan bid'a. To wannan Larabawan bid'an me ake nufi suna yi? Shagali ko? Ko kuwa nufin sun yi wata bid'a ne na addini? To tintini Bahaushe da gangan aka canza me ma'anan meye bid'a. Aka je na Shehu Larabawan bid'a, ka gani za ga sun sanya malin malin da jaddara da komai, kuma ka ga maza da mata ana rawa, ko ba ku taba gani ba? Za ga an sanya riga lafiyayya malam, an abin nan a wagan bari babba ta ji dinki, kuma a tawa ana buɗe malin malin ɗin ana haka ana rawa, ko ba ku taba gani ba? To idan aka taru ana wannan, ana buga ganga ana yi, sai ka ji wani malami ya zo ya wuce kan ka gan suna ta bid'a. Sai aka canza tunanin mutane, aka ba su fassaran cewa shagali wai shine bid'a. Shi kuma shagali ba shi ba ne bid'a, shi shagali sako ne. Shi shagali sako ne. Saboda shi wanda ya zo yana shagali, suka hada sahu da maza da mata, na baya na zungurin na gaba, na gaba na dawowa ya taba na baya, suna ta kewayawa, in sun gama za su ce Allahumma taqabbal minna. To ashe ba bid'a bace. To amma sai aka canza, in aka zo ana suna sai aka kira mai kalangu ya zo yana tawa mata kalangu suna rawa, sai a ce ana ta bid'a. To sai aka wawaitar da tunanin mutane, sai ya koma shagali, ai ta kaɗe-kaɗe ana raye-raye, wai shine bid'a. Shi yasa muke so muna kira da babban murya gaba ɗayan mu musulmi, da izala da ɗariƙa da koma wane ne, a zo a dinga sanya karatu ana karantar da mutane illolin bid'a. A gayyato babban shehi ya zo a sanya babban unwani, Illolin bid'a. Yau shine zai magana akan tsoratarwa akan bid'a. Ga dai daga ya fara mana maganan kalangu, za mu ci akar makallahu dakata. A'a, ba nan aka je ba, wannan kalangu ba shi akan sabon Allah, bid'a aka ce. To amma sai ya zamana an kautar da hankalin mutane, an daina yi musu bayani akan bid'a, sai aka mai da bid'an wani ma'ana daban wanda ba shi shari'a ke nufi ba. Don haka wannan kira ne nake yi da babban murya. Muna son kowa ma ya dinga wa'azi akan bid'a, mu gani. Kowa ya dinga wa'azi kan bid'a. To ashe ka gani kenan da akwai aiki. Kenan da akwai aiki. In dai mutane ba za su fito su faɗa wa mutane, malamai ba za su fito su faɗa wa mutane gaskiyan menene bid'a ba, to ko an ci amanan addini. A faɗa wa mutane meye bid'a, a nisanci bid'a, a riƙe sunna. Hakikanin gaskiya wannan hadisi yana da yawa, kuma ni ga al'ada na bana so na yi dogon lacca. A hakikanin gaskiya ɗan uwana kuma abokina Malam Abubakar ya sani ni na fi ƙarfi wurin harkan karantarwa. Harkan lacca su da yawa ba wai ina son ta ba ne sosai. To ina gani zan takaita, la'alla akwai malamai da za su yi ta'aliki. Zan takaita a haka dan gara na rabu da kutun kuna shauƙin gani na, kada an ci gaba na ga an fara haka, ana haka, ana dudduba agogo. To ka gani ma'ana kun kosa kenan. Yanzu in na tsaya kwa ce da ba dai ya ci gaba, to gara haka. Ma'ana wata rana in kun ji zan zo, na san za ku zo ku ji karatu, amma in na tsawaita in kun ji zan zo sai ku canza masallaci. Jama'a assalamu alaikum, zan takaita a haka. Wassalamu alaikum. Amin malam.